Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu akan abubuwan da ke faruwa. Wanda a yanzu haka za ku ji cewa ƙungiyar wato Isra'ila ta amince da wato tsagaita wuta na tsawon sati 6 game da wato azumin watan Ramadana wanda aka shiga. Wanda babu shakka ƙungiyar Isra'ilan ta tabbatar da wannan wato tsagaita wutar ne a yankin Gazan baki ɗaya, ba don komai ba sai don wato mutanen da suke Gaza, al'ummar musulmi, su samu wato damar wato azumtar watan Ramadana ba tare da tashin hankali ba. Wanda ka san cewa ana ci gaba da wato tashin hankali tsakanin wato ƙungiyar Isra'ilan da kuma wato ƙungiyar Hamas. Wanda dai kawo har yanzu ba shiga daftarin wato zaman sulhu na biyu a tsakanin wato wayannan ƙungiyoyi domin tabbatar da wato kyakkyawan zaman lafiya a yankin Gaza nan mai ɗorewa ba. Wanda a yanzu haka wato ƙungiyoyin da suka nemi wannan wato daftari na wato tsagaita wuta, hakan ya samu wato nasara akan wato amincewar da ƙungiyar Isra'ilan ta yi, wanda hakan na ƙara tabbatar da cewa babu shakka za a samu wato daidaito tsakanin wayannan ƙungiyoyi guda biyu na wato zaman lafiya mai ɗorewa a yankin Gazan baki ɗaya. Wanda dai kawo har yanzu a yankin batu akan wato faɗan da ake yi tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine, kawo har yanzu ba a samu daidaito na wato tsagaita wuta mai ɗorewa a yankin na Gaza ba, a yankin na wato Rasha da kuma Ukraine ba, domin babu shakka ka san cewa a jiya ne aka samu wata babbar tsama tsakanin shugaba Trump da kuma Zelensky ɗin a wato babbar fadar wato White House da ke wato ƙasar Amurka. Sai dai kawo har yanzu Zelensky bai suka game da wato shugaba Trump ba, duk da irin sukokin da wato Trump ke yi a game da wato shugaba Zelensky bayan wannan rikici ya same su. Wanda kuma idan ka koma baya, dama shugaba Trump yana yawan wato sukar wato Zelensky, amma kuma bayan an samu wato daidaito na wasu lokuta na ƙulla wato hulɗa tsakanin wato ƙasar Ukraine ɗin da kuma wato ƙasar Rasha, ƙasar Faransa, ƙasar wato Amurka, wato shugaba Trump ya dawo yana yabon wato Zelensky, wanda idan baka manta ba ma a baya wato ya taɓa kiran wato Zelensky da mai wato mulkin kama karya a wato ƙasar ta Ukraine. Sai dai a wannan lokaci wato hulɗa tana gab da wato haɗuwa tsakanin wayannan ƙasashe, wato Amurka da kuma ƙasar Ukraine, sai gashi wato cece-kuce ya ɓarke tsakanin wato Trump ɗin da kuma Zelensky, wanda yana daga cikin abin da a yanzu haka ya dakatar da wato haɗa hulɗar wato shugaba Trump domin wato haƙar ma'adinai a ƙasar ta Ukraine. To dai masu sauraro, wasu daga cikin labaran namu kenan wanda sai ka gyara zama domin ka ji ci gaba a cikin su. Amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Shin masu sauraro, me kake tunani ga irin waɗannan abubuwa da ke ci gaba da wakana a yankin na wato Ukraine da kuma wato ƙasar Amurka? Wanda mai sauraro, shin kana ganin wato hulɗa a wannan lokaci za ta kankama ne tsakanin wato ƙasar Turai da kuma wato ƙasar Ukraine ɗin ne?
Domin babu shakka ka san cewa ƙasar Turai ta buƙaci wato wannan haɗa hulɗa domin wato haƙar ma'adanan ƙasar Ukraine, sai dai bata samu nasara ba. Amma a wannan lokaci, saboda rikicin da aka yi tsakanin Zelensky da kuma wato ƙasar ta wato Ukraine, wato shugaban ƙasar Ukraine da kuma wato shugaban ƙasar Amurka wato Trump, wanda wasu na ganin cewa wannan dama ce da a yanzu haka wato ƙasar Turai za ta samu domin wato haƙar ma'adanan wato ƙasar ta Ukraine, domin yadda aka ga wato wannan tsama ta fara tsami tsakanin shugaba Trump da kuma shugaba Zelensky a wannan lokaci. Babu shakka Zelensky a wannan lokaci ba zai yarje wa wato Trump wato don yaƙi wato ma'adanan ƙasar ta Ukraine ba. To masu sauraro, me kake tunani game da irin abubuwan da ke faruwa na wato wannan rikici tsakanin shugaba Trump da kuma shugaba Zelensky a fadar White House da ta gabata? Masu sauraro, dai an muka kama ƙarshen labaran nan namu, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.